Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa kafin ta yi bacci idan ta yi kuka haka, to idan ta yi bacci ta yi mafarkin kuka, to duk wanda yake tare da ita sai ya ji tana kuka. Sannan idan ta yi karatun ƙur'ani kafin ta yi bacci, shi ma haka za ta yi ta karatun ƙur'ani ko da ta yi baccin, sai dai an tashe ta sai ta daina. Ta ce idan ta yi mafarki mara kyau, idan ta farka ta yi addu'a sai ta faɗa a ranta, misali tana so ta yi mafarkin Saudiya, to kawai sai ta ganta ta yi mafarkin Saudiya. Ta ce ta taɓa mafarkin babanta ma wai a ƙasa ita a sama, to sai ya faɗa mata maganganu dai marasa daɗi. So da ta koma gida sai da ta tashi sai ta tambaya, sai aka ce ana bin sa azumi, sai ta Eh, baban ya rasu.
Ya mutu ne baba?
So sai ta rama masa wannan azumin, sai ta ƙara yin mafarkinsa gashi yana mata godiya. To shine take tambaya, hakan yana da kyau wannan abin, ko kuma yana da alaƙa da ƙwaƙwalwa ko lalura ce? To dai na samu ma dai na tambayi likita, ban sani ba za ka ji abin da ya faɗa ko za ka fara yin.
Eh, likitan ya bayani tukunna.
Okay.
Sai mu ji menene abu da ɗin, sannan ni in faɗa abin da zan faɗa.
Eh, na tambayi likitanmu Dr. Umar Yamko.
Na'am.
Ga abin da yake faɗa.
Assalamu alaikum warahmatullahi injiniya, ka ƙoƙari, to Allah ya taimaka. Ina wa malam fatan alkhairi. To na ga bayananta, to irin wannan yayi kama da abin da muke kiransa da lucid dreaming. Lucid dreaming shine mutum idan yana bacci ya san cewa idan mutum yana mafarki ya san cewa mafarki yake yi, sannan kuma har yana da dama ya iya canja wannan mafarkin da yake yi. Hakan yana da amfani musamman idan mutum yana yawan yin irin mafarkai marasa kyau, to yana da damar ya canja wannan mafarkan su daina tsorata shi, ya maida wannan abun ya zamana abu na salama. Wasu akwai mutanen da suke ta ƙoƙarin su koyi irin wannan abun, to amma me zaka ga abu ne wanda za a iya cewa kamar baiwa ne dai, ya danganta. Wasu suna ƙoƙarin cewa wai akwai yadda ake a koya, to amma abu ne dai wanda dai ya gaje shi na. Amma akwai wanda ko ba su koya ba za ka ga suna yin irin wannan abun. In suna bacci suka fara mafarki na abun tsoro, to nan da nan za su ga a ai mafarki ne kawai. In sun ga dama ma sai su canja abun sai ya dawo abu mai daɗi. To sukan iya yin haka. So irin wannan abun kuma yana da wani amfani na da yawa wanda zaka ga suna irin wannan abun, zaka ga suna da basira gaskiya sosai. So wannan zan iya cewa baiwa ne. To amma me idan ya zamana akwai matsala, musamman ma na ji ta ce wani lokacin idan ta yi kuka, idan ta yi bacci sai ta ci gaba da wannan kukan. To zai iya kasancewa idan ya zamana tana da wasu matsaloli daban a gefe, kamar misali matsaloli na damuwa haka, tana cikin damuwa, tana cikin ƙunci ko tana cikin wani fargaba haka, ko kuma ya zamana misali abin da ta saba yi da tana jin daɗin su yanzu ba ta jin daɗin su, tana kasancewa ko da yaushe cikin ɓacin rai haka, ko kuma cikin tsoro, ko kuma ya zamana shi wannan abun ya taɓa mata yanayin yadda ta saba yin rayuwa. Misali ba ta iya shiga cikin mutane, ba ta iya yin sana'arta ko ba ta iya yin karatu yadda ya dace, abin da ya taɓa mata wani ɓangare na rayuwarta haka. So irin wannan zan ba da shawara akan ta je asibitin psychiatry. Idan ta je za a tattauna, za a yi mata tambayoyi wanda za a zaƙulo abubuwa masu amfani a wannan bayanan nata, wanda in dai har ta kai ga an fahimci cewa a'a wannan matsala ce ko na damuwa ko na fargaba haka yake kawo mata wannan abun, to akwai shawarwari da ake bayarwa, sannan kuma akwai magunguna da za a bata. Amma me idan ya zamana duka waɗannan matsalolin babu su, kawai dai ita tana da misali control na mafarki ne, kuma musamman ma ka ga wannan da take cewa ta yi mafarkin mahaifinta wanda har ake gaya mata cewa akwai azumi da ake binsa kuma har ta rama masa. To wannan ni dai bana iya cewa komai ba, wannan sai dai in maida wannan bayanin zuwa ga wajen malam sai ya ƙara mana haske a wannan ɓangaren. Amma ni dai ta ɓangaren lafiya, in dai har ya zamana akwai wasu matsaloli bayan wannan kamar wancan wanda na faɗa ɗin, to yana da kyau ta je asibitin psychiatry, asibitin ƙwaƙwalwa da tunani, sai a bincika. Idan ta je aka tabbatar mata a'a tunaninta komai nata lafiya ƙalau yake, to definitely wannan ina tunani malam kusan shi ne zai ƙara ɗan wasu bayanai a kai wanda za a ƙara fahimta, ta iya kasancewa Wata baiwa ce ko wani abu ne daban haka, ban sani ba ne. To, Allahu a'lam.
Dr. Umar Lamko kenan, Yamko, afwan, a ɗaya daga cikin likitoci da muke tare da su kuma ɗalibanmu na ilimi waɗanda suna bibiyan mu a cikin wannan shiri dare da rana, shi ma kuma ga gudunmawar da yake bara. Kamar yadda muka sha bayani daman, idan an kawo mana wata tambaya da ta shafi harkar lafiya, to ba ma magana a kanta, sai mu miƙa wa masana. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Idan mun lura da bayanan likita, yana nuna cewa ana iya samun mutane masu irin wannan da suke iya controlling mafarkinsu kenan. Suna mafarki akan kaza, take za su iya, sai kuma su ji cewa ai wannan mummuna abu ne, su juya shi sai ya zama kyakkyawa. Ya faɗi sunan abun da Turanci, yana iya faruwa, yana iya cewa baiwa ne. To kuma ba wani abun da ya ci karo da addini akan faruwar haka din. Zai iya yiwuwa Allah yana iya zaɓen wasu ya musu wannan. Haka bitali abu na ƙarshe da ta faɗa, ta ga mahaifinta a cikin wani yanayi, kuma washe gari ta tambaya ya aka yi, aka ce mata ai ana bin sa bashin azumi da bai rama ba kuma ya bar duniya. Ta rama wannan azumin, kuma Allah ya kawo mata wani mafarki, ta ga cewa gashi yana cikin kyakkyawan yanayi. Wannan shi ma baiwa ce, kuma yana iya yi. Allah yana iya zaɓen wasu mutane ya nuna musu abu a mafarki. Wannan duk malamai sun faɗa, wallahu alam. Da haka babu illa a ciki, illa iyaka dai sai wannan matsalar kukan, in ta yi kuka ta yi ta kuka kuma a bacci. To wani lokacin malamai suna cewa duk abin da mutum ya kwanta da shi, to yana yin mafarkinsa. Kaga yanzu ta kwanta da kuka, don haka sai abin ya bi ta. To haka in mutum ya kwanta da farin ciki ma, to sai abin kuma ya bi shi. To akwai kuma shaiɗanu. Eh, akwai kuma babin shaiɗanu da za su sa mutum ya ta ihu a cikin dare. To shi ma wannan bayan ta je likitan psychiatry ya duba ta, to kuma ta karɓi azkar da za ta rinƙa karantawa da daddare za kwanta bacci: suratu Sajada, suratu Tabara, kwanciya da alwala, qul huwallahu kafa uku, Falaki kafa uku, Nasi kafa uku. Insha Allah za ta rabu da wannan mummunan abu da take gani a mafarki, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mutum zai iya kyautata wa kakanninsa fiye da iyayensa? Ta ce tun daga yayanta suka rabu da mahaifinta, suka rabu da mahaifiyarta, a wajen kakanninta ta taso, yanzu ta kai shekara 20, su suke kula da duk abubuwan da abubuwanta.
Su ma kakanni iyaye ne ai. Kakan mutum ai kaman ubansa ne, kakar mutum kamar uwarsa ne, su ma duk su ne suka haifi iyayen ai. Don an kyautata musu ba laifi ba ne. Ko musamman wanda tana da uzuri a hannunsu ta taso kuma tana tare su, dole su samu taimako sama da abin da iyayen da suka haife ta suka samu. Na babu wata illa tunda ba da niyya kika yi ba, ba kin yi ne da niyyar kin wulaƙanta iyaye ba, ba kin yi ne da niyyar kin tozartar da su ba, kuma kin yi musu sakayya ne, wannan babu laifi. Kuma kyautatawa kakannin ai kyautatawa iyaye ne. Yanzu ɗana bai mini ɗinki ba, sai ya yi wa babana ɗinki, ai zan ji daɗi, babu laifi a ciki.